A sannan yake cewa dukkan mutum mai hassada yana samun matsaloli guda biyar. Matsala ta farko, kunci da baya yankewa. Kullum zuciyar shi a takure take. Ha, wani ma ya sayi mota? Ikon Allah. To, subhanallahi. Wane ikon Allah. Wani gidan fa aka ce na wani ne? A, wani kuma? Shi ma ya gina gida? Ikon Allah. Muna nan mu a waje ɗaya? To ranar zai kasa bacci. Ka fita har ka saka je kai baccin ka mana. Ubangiji ga dama ya bashi. Idan Allah ya so ya baka gida yau, wallahi ba sai ka gina ba, yau Allah zai baka. Ta hanyoyi da yawa. In idan Ubangiji ya so ya kashe babanka, ka gaji gidan babanka. Ba an gina maka ba? Dole sai an baka ba? Idan Allah ya so, wallahi kana zaune zai baka makullin gida kyauta. In Allah ya so zai ma buɗin da a yau za ka yi gidan. Shi na ruwan Allah ne. Bayarwa a wajen Allah ɗin bayan hannun Allah bai raguwa. Da haka idan ka cire zuciyarka akan tunanin mutane, wallahi ba za ka san ma akwai wasu bayan Allah in ba kai ba. In ka cire tunaninka akan mutane ba, za ka wayi gari ba ka ganin kamar da kowa a duniya in ba kai ba. Za ka na ganin kai kaɗai ne kake da matsala, don ƙoƙarinka matsalolinka ba matsalolin mutane ba. Abu na biyu yake cewa musibatu la yujru alaiha. Kuma kullum kana cikin masifar da baka da lada a kanta. Manzo Allah ya ce ma yusibul muslim min ghammin wala hammin wala adan wala kaza. Damuwa, kunci, sai an baka lada. Kai damuwa da kuncin da kake ciki babu lada saboda matsala ka samu kanka. Abu na kuma ya ce wani abin zargin da ƙarshen shi ba zai ma kyau ba. Wani idan abin ya ciyo shi ya ciyo shi, wallahi zai zo ya gaya maka. Ce wallahi wani gaskiya abin da kake samu yana damuna. Ce Allah, ce to ta damun ka ni ko buri nake Allah dinga bani dan ya dinga shiga damuwa. Abu na huɗu suka ce yana samun fushin Allah. Dan gani yake Allah bai iya ba, me yasa Allah zai ba wani, shi Allah bai ba shi ba. Abu na biyu kuma yana toshe wa kanshi kofofin samu. Shi yasa malamai suke cewa shi mai hasada fa kullum yana raina abin da Allah ya bashi. Shi baya ganin abin da Allah ya bashi, na wani yake kallo kullum. Allah ya bashi hula yana sawa, amma ta kan wani ta fi tashi tsada, sai baya ganin tashi, ta kan wani ke gani. Da haka sai ya zama shi kullum a rayuwarsa yana raina abin da Allah ya bashi. Wani abin da mai yiwa Allah ya bashi ma ya fi abin da Allah ya ba wancan ɗin, amma saboda bala'in da yake zuciyar shi baya ganin nashi sai na wani. Wani cikin mai hikima.